Azumi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce azumi garkuwa ne, garkuwa ne ga ɗan adam, garkuwa ne ga mutum, garkuwa ne kuma ga jahannama. Idan kana yin azumi yana ƙara nagartan jiki, yana ƙoƙƙone wato cholesterol, wato kitse-kitse da suke jikin ɗan adam, wanda za a ce sai ka dinga exercise, kana gudu, kana gym, kana kaza. To azumi yana ƙoƙƙone shi, ina fata an gane. In ka kana so ka ƙoƙƙone kitse da yake jikinka, ka yi azumin Annabi Dauda. Yau ka sha ruwa, gobe azumi, jibi ka sha ruwa, gata azumi, citta ka sha ruwa, can azumi. Ina fata an gane. In kana yin wannan azumi, ka dinga yin Litini da Alhamis, ko ka dinga yin azumi wanda in Ramadan ta zo ta same ka, sai dai in haila ne ya same ki, to kuma wannan daban. Saboda haka azumi garkuwa ne ga ɗan adam, ga jikin ɗan adam, yana ƙara ma ɗan adam lafiya. Sannan azumi yana sa ɗan adam ya kare shi daga wutar jahannama. Allah ka kare mu.
Amin.
Sai masu yin azumi kuma suna ciyarwa a cikin watan Ramadana. Ciyarwa a cikin watan Ramadana ya fi wajen watan Ramadana. A wajen watan Ramadana ma wanda ya ciyar akwai lada. Ƙur'ani ai ya faɗa masu ciyarwa a Suratul Baqara, wanda yake ciyarwa ko?
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله.
Allah ya ce misalin waɗanda suke ciyar da dukiyansu ko kuɗinsu, ko naira 10, ko kuɗin Najeriya, ko kuɗin Ghana, ko kuɗin Togo, ko kuɗin Burkina Faso, ko kuɗin ainihin wato Nijar, ko kuɗin Cameroon, ko kuɗin ainihin Europe suke amfani da shi, wanda suke yi su canja su ciyar da mutane da wannan kuɗi ɗin, ya ce ga yadda za mu yi musu sakai.
كمثل حبة أنبتت سبع سنابل.
Allah ya ce kamar misalin ƙwaya ne, wato ka shuka shi zai fitar da wato sumbula, wato zai fitar da zangarniya.
في كل سنبلة 100 حبة.
Kowane zangarniya ƙwaya idan ka shuka in ya fito da zangarniya, kowane zangarniya wato ƙwaya wato guda 100 ne a jiki. Kun gane ko? 700. Kun gane? Mi'ata habba, ƙwaya 700 haka zai fitar.
والله يضاعف لمن يشاء.
Yanzu ka shuka ƙwayan masara ɗaya, kun gane? Da ka shuka ƙwayan masara ɗaya idan ya fito, ka shuka, ko wannan ma ya ka gode ma Allah. Da ka shuka ɗin, in ka shuka sai ka tafi gida, sai ka bar Allah da sauran aiki. Ka shuka, ka bar Allah da sauran aiki. Kai ka nome, ka tona, ka binne, ko baka ba, ka bar Allah da sauran aiki.